Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiya, fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Ya al'amura? To Allah ya ƙare mana taimako, ya jagoranci, ya ci gaba kuma da bamu wannan nasarori. Alhamdulillah, tun jiya da daddare Iran ta kai wasu farmaki manya wanda ta daki ƙasar Yahudu sosai, duka na gaske. Wanda tun harin jiya zuwa yau da asubahin yau kenan, Iran ta yi amfani da wani sabon drone mai suna Arish something Arish dai, ina duba bayanan shi yanzu. To amma dai da drone ne ta yi amfani tun daga ƙasar Iran ta tashi wannan drone ɗin, wanda suka ratsa sararin samaniya kusan ƙasa uku, suka shiga ta Iraki, suka bi ta Siriya, suka shiga ta Lebanon, wasu suka shiga ta Jordan, sannan suka isa babban birnin ƙasar Isra'ila. Wannan jirage sun sauka kusan inda aka yi target. Musamman akwai wata mata, wata Bayahudiya mai izgili, tsinanniya. Wannan matar, idan kana bibiyar wasu bidiyon ta yadda take izgili ga al'ummar Falasɗinawa, bayan an kai wa Gaza hari, za ta ɗauko hoton da yaro, alamar yaro da jini, tana irin nuna halin da suke shiga na jimami da damuwa da kuka da suke, ta ringa izgili tana baƙantawa muminai rai, baƙantawa na gaske, saboda yanda yara a cikin jini za ta siffanta abu, ana ɗaukar ta tana izgili tana dariya. To alhamdulillah, alhamdulillah, cikin harin da Iran suka kai asubahin yau an yi targeting ɗin gidanta, kuma alhamdulillah wannan hari ya samu nasara. Allah ya taimaka ta tafi ramin ƙasa, domin idan dare ya yi daman musamman sun san lokacin da hari zai zo, ita Iran ba civilian ne target ɗinta ba. Ana sanarwa su tafi wannan waje su ɓoye, rayuwa ta koma ta ƙarƙashin ƙasa, ya dai ka gansu a rami sun yi tsiro, ba bacci, wasu da takalmi ma akan katifa, ba bacci dai kawai dai ciwuka yana nema ya addabe su, yasa suke ta so ko nawa ne su ba da su bi ta jirgin ruwa su gudu. To wannan matar Allah ya taimaka ta tafi wannan maɓoyar ƙasa, amma dai gidanta ya lalace, damage, ba abin da zai moru. Wanda an ka nuno bidiyon ta, ta dawo gidan, ga hotuna nan biyu. Ɗaya lokacin da take wani izgili ne ga Falasɗinawa, ɗaya lokacin da ta dawo gidanta sai ta tadda ba komai da zai amfanu. Ta zauna ta yi kuka, ta yi kuka a waje, ta shiga gidan da baraguzai, ta zauna ta kalli gidanta ne ta yi kuka. Ta shiga damuwa da tashin hankali. Nan suka lallaɓa ɓangaren masu kula da irin wanda alamun ƙwaƙwalensu sun samu taɓuwa, suka ɗauke ta za su tafi da ita aje a kwantar da ita a kula da lafiyarta. To wannan izina da Iran ta nuna mata na izgili da take bayan Allah, gaskiya ba wani abu da ya burge ni a harin jiya irin shi, duk da an farmaki wasu manya, musamman azzalumai na ƙungiyar Mossad wanda suke tsara wasu hare-haren ga bayan Allah. To alhamdulillah, gaskiya harin jiya yayi nasara, kuma alhamdulillah an daki inda aka tsara za a daka. Fatan mu Allah ya ci gaba da taimakon Jamhuriyar Musulunci, Allah kuma ya daɗa bata nasarori a dukkan al'amuran da ta sa gaba, masha Allah.